أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البقية، ولا تذهنا عن ظلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للماذق. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر، الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Laraba, 12 ga watan 4 na shekara ta 2023 na miladiya. Yau muna yammacin azumi na 21, ko? Ya mun samu na 21 yawan Allah yadda. Allah ya ba mu ladan ibada. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, kuma Ubangiji Allah ya yafe mana dukkanin laifukan mu, kusakuranmu baki ɗaya, da waɗanda muka yi a ganganci da wanda muka yi kuma muna sane baki ɗaya. Allah ya yafe mana, ya mai da su baki ɗaya zunubanmu su zama lada. Wannan karatu na tafsiri za mu ci gaba da yin sa ne daga nan tsangayar Gwani Lawan Zubairu Sani Minjibir na Bolori, Maiduguri, Borno State. Za mu ci gaba da wannan karatu bi izinin Allahi a kan sharhi da muke ci gaba da yi. Jiya mun ci gaba da sharhi har mun zo kan akan lamarin ƙulubu. Da khatama ne muka gangara kuma kan ƙulubu, akan zuciya, da muka ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. To malam zai taba mana karatu kamar yadda muka saba, idan ya jawo wannan ayoyi guda biyu sai kuma mu ci gaba da sharhin su. Mun ga dacewar maimaita kullum in zamu din, ba kawai sai mu kama sharhi kai tsaye ba, sai a maimaita ayoyin kuma sai mu fassara mu datsi kuma inda muke sharhi sai mu ci gaba, saboda ko da mutum bai ji sauran karatuttukan ba, in iya wannan ya ji, to insha Allahu zai fahimci inda aka nufa. To malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
To masha Allah. Kamar yadda ya ce innal ladina kafaru, sani dai waɗanda suka kafirta, la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba, domin sawa'un alaihim, daidai ne shi su a gare su, an zartahumu am lam tunzirhum, ka yi musu gargaɗi ya ma'aikin Allah ko kuma baka yi musu ba, ba imani za su yi ba. To dalilin me yasa ba za su yi imani ba? Kaman shi mai sauraro zai iya saurara ya ji, to me dalili? To sai Allah subhanahu wata'ala, saboda shi ne ya yi mu ya tunaninmu, ya san kuma hakan za ta kasance da mu, sai ya ba da amsa. Dalili shine khatamallahu ala qulubihim wa ala absarihim ghishawa. Allah ya sanya rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da kuma jiyajiyansu da jinsu, Wa ala absarihim ghishawa, sannan ya sanya shamaki akan gannansu. Walahum azabun azim, kuma lallai azaba mai girma ta tabbata gare su. Allah ya kiyashe mu. Idan an ce azaba mai girma, ana nufin azaba madawwamiya. Ai babu abu mai girman abin da zai dawwama shekara da shekaru. Da ita kuma lahira ba irin rayuwa ce ta duniya ba. Kar a ce shekara 2, 3, 4, 5, 20, 30, a'a, shekara 1000 ma a shekaru irin na lahira to ba a yi komai ba. Don haka Allah ya kiyashe mu. Da muka zo akan maganar ma'anar ita zuwa khatamallahu ala qulubihim, khatama din. To khatama a Qur'ani ya zo da ma'anoni da yawa, domin khatama yana nufin rufewa, murfi. Kaga Allah ya sanya murfi ya zuci a zukatansu yanda abin ciki na bata ba zai fita ba, sannan kuma shiriya ba za ta shiga ba tunda murfin ya tare, ya tare waje kuma ya tare na ciki yana ciki. Wa qala ahlul ma'ani, masana ma'abota sanin ma'anoni na Alqur'ani sun yi magana akan khatama da irin ma'anoni irin nata. Sun ce khatama ta zo a Qur'ani a ayoyi daban-daban masu yawa da ma'anar wasu larabci ne daban, amma ya zo da ma'anar khatama din. Bari mu ɗan taɓa su baki ɗaya mu ji, kamar yadda jiya muka fara kuma lokaci ya mana halinsa. Wasafa Allah subhanahu wata'ala qulubal kuffar bi asharati awsafin. Allah subhanahu wata'ala ya siffanta zukatan kafirai da siffofi guda 10 a Alƙur'ani mai tsarki. Ya siffanta zukatansu bil khatmi, da rufi, an rufe zukatansu, shiriya ba ta haka ba za su shiri ba. Kuma shi ma Allah ba hakan nan ya musu haka ba, ya musu ne bi kufrihim, saboda kafircinsu. Laifi suka yi, kafircinsu ne yasa aka rufe musu zuciyar. Wadda ba'i, kaga shi ma rufi ne, shi ma yana da ma'ana khatam. Wadda yaki shi ma rufi ne, domin kuntatawa ne, an kuntata, an kuntata ƙofa, ma'ana an kuntata abun ya zama babu masaka, babu gurin shiga na ciki, kuma ba shi da damar fita. Wal marad, kuma an kwatanta khatamu da marad, shine an kwatanta su zukata na kafirai. Warayin kuma an kwatanta, Allah subhanahu wataala a Qur'ani ya kwatanta zukatan kafirai da rayin, shine tsatsa, tsatsa ta kafirci. Wal mauti, da kuma mutuwa, domin duk wanda za a nuna mai gaskiya ya kibi kuma yana kallon halaka ya dirfafe ta, to kaga wannan ai ya mutu kenan. Shi yasa zaka ji ko a Hausa suna cewa ai wani zuciyarsa ta mutu, ko ku aikata kaza da kaza na sabo ko wani abu ba daidai ba, zaka ji an ce wannan ai mutuwar zuciya ce. Wal qasawa, ƙeƙashewa, kuma Allah ya siffanta zukatan kafirai da ƙeƙashewar zuciya. Ai wani mugu ne, zaka ji a Hausa ma ana faɗa wani mugu ne, zuciyarsa ta ƙeƙashe, ma'ana babu taushi, babu taushi na rangwame a zuciyar. Wal insiraf, sannan Allah subhanahu ta'ala ya kwatanta zukatan kafirai da juyawa, shine insiraf, juyawa gaskiya baya, bauɗewa daga inda gaskiya take. Wal hamiya, kuma ya kwatanta zukatan kafirai da hamiya. Menene hamiya? Hamiya shine kabilanci, kabilanci ko na yare am shine ma yafi yawa, ko na addini, ko na gari, ko na ƙasa. Abinda zai baka mamaki shine idan ɗan Najeriya da ɗan Najeriya suka haɗu a kowace irin ƙasa ta duniya, Inyamuri ne shi, wannan Bahaushe ne, wannan Tubu ne, wannan Bayarabe ne, sai ka ga zumunci ya ƙulli tsakaninsu. Saboda mai wai? Saboda ƙasarsu ɗaya. Idan kuma aka dawo Najeriya, sai ka ga ɗan kudu yana ɗan arewa gani gani, ɗan arewa yana ɗan kudu, yana ɗan kudu gani gani. Dalilin da yasa shi kuma wannan ƙabilanci ne na yanki. A tsakanin 'yan kudun su kuma a Yarba, ɗan Oshun yana wa kallon ɗan Ondo gani gani, shi ma ɗan Ondo yana wa, to haka dai rayuwar take, haka dai, haka dai, shine ake cewa ƙabilanci. Wal inkar, da kuma musu. Ya kwatanta Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta zukatan kafirai da inkar, shine musu, musanta, ana kallon gaskiya a musanta ta. Musu da yawan jayayya da nuna ba a yadda ba ko ta yaya ba. To shine za mu shiga cikin Alƙur'ani Kowanne ɗaya mu ji a wacce aya ta Allah ya kawo. Faqala ta'ala fil inkari, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a maganar inkar da ya kwatanta zukatan kafirai da inkar, shine musantawa. Domin kafiri ba zai bai zama kafiri ba sai da ya musa da faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala da umarninsa da haninsa, sai da ya musa wannan abin da aka hana shi yayi, abubuwan da aka hana suka aikata, abubuwan kuma da aka ce su yi suka ƙi. Shine Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a Qur'ani, ilahukumu ilahun wahid. Ubangijinku abin bauta Ubangiji ne guda ɗaya tak, shine Ubangiji abin bautawa da gaskiya. Falladina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ko suka ƙi ba su imani da ranar tashin alƙiyama ba, ita ce lahira. Qulubuhum munkiratun, zukatansu sun zama munkiratun, masu musawa da wannan umarni na Ubangiji da kuma ranar alkiyama, ita ce lahira. Sun musanta da ita, zuciyarsu sun musanta da wannan, domin ita zuciya ita ce idan ta musa shi kenan gangan jiki sai ya bi ta, ita ce uwa tafiya. Wahum mustakbirun, alhali su suna masu girman kai ga biyayya ga Ubangiji. Kaga inkar ya zo a nan, mun samu ɗaya kenan. Wa qala ta'ala fil hamiyya, kuma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a Qur'ani ya kwatanta zukatan kafirai da hamiya, shine kabilanci. Iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata, yayin da alladhina kafaru, waɗanda suka kafarta, aka sanya alhamiyata, kabilanci, hamiyatul jahiliya, kuma kabilancin na irin na zamanin jahiliya, fi qulubihim, a zukatansu. To kaga sai suka ƙi karɓar musulunci. Ba Yahudawa sun ƙi karɓar musulunci a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda mai shi balarabe ne. Nasarawa ma sun ƙi saboda me? Saboda shi balarabe ne. Sun fi so su a cikin su za a ƙare gaba ɗaya, kuma ya ƙare a gindinsu. To Allah kuma ba haka yake nufi ba, abinda Allah ya nufi dole shine zai tabbata. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, saboda wannan mugun kabilanci da suka dinga nuna wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kabilancin hatta su Laraba sun dinga nuna wa kabilan Quraish inda shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fito, na kabilun garuruwa su ma suka dinga nuna a cikin Larabawan ma. To fa anzalallahu sakinatahu, sai Allah ya saukar da natsuwarsa, ala rasulihi, ga ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, wa alal mu'minina, ga kuma mu'minai, su ne mabiya ma'aiki, wa alzamahum kalimatat taqwa, kuma ya zamta musu kalmar nan ta tsoron Allah, ita ce ta taqwa, tsoron Allah kenan. Wace ce ita? Kalmatu shahada. Wa kanu ahqqa biha wa ahliha, kuma su suka kasance mafi cancanta biha, da wannan kalma, wa ahliha, da kuma ahalinta, ma'ana abubuwan da suka biyo baya na addini wanda ake yi mutum ya cika musulmi kuma ya tabbata ya zama mumini. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, lalle Allah aliman, masani ne, bi kulli shay'in, da dukkan komai. To kaga saninsa da dukkan komai shi sai ya kwatanta zukatan kafirai da hamiya, kabilanci. To kaga ga aya ta tabbata akai kabilanci, wasu kabilanci ne ya hana su karɓar musulunci, har zuciyarsu ta yi wannan kabilancin da ta riƙe sai ya zamo ta tsaya akan kafirci, ta ki karɓar musulunci. Wa iyazu billahi. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kuma a Qur'ani ya siffanta zukatan kafirai fil insiraf da kuma insiraf, juyawa, juyawa gaskiya baya. Shine ya zo a Qur'ani, wa iza ma unzilat suratun, yayin da yau iza ma unzilat, ma din ya iya zama za'ida ko kuma adam magana, yayin da duk lokacin da aka saukar da wata sura, nazara ba'dhum ila ba'dhin, sai su kalli junansu, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Hal yarakum min ahadin, shin yana ganin wani daga cikin ku ne? Su man sarafu, kawai sai su juya, sai su tayi su watse da gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sarafa Allahu qulubahum, sai Allah shi kuma ya baudar, ya juyar da zukatan nasu. Tunda sun riga sun juya, to Allah sai ya juyar da zukatan nasu. Kaga ya kwatanta zuciyoyin kafirai da sarafa, si da in sarafu, in sarafa ko insiraf, juyawa, bauɗewa gaskiya. Sarafa Allahu an qulubahum, Allah subhanahu ta'ala sai ya juyar da zukatansu, ba sa iya, domin bi annahum, domin su kaumun mutane ne, la yafqahuna, da ba sa iya fahimtar komai.
Rashin fahimtar su shi yasa Allah ya ƙara juyar da su, suka zamo ma ba sa fahimtar wani abu, ko daman ba sa fahimtar, Allah ya ƙara bauɗar da su, suka ƙara ɓacewa baki ɗaya. Wa qala ta'ala, kaga mun samu na uku kenan. Wa qala ta'ala fil qaswa, Allah madaukakin sarki kuma ya faɗa a Qur'ani, ya siffanta zuciyoyi na kafirai da qaswa, shine ƙeƙashewar zuciya, ma'ana rashin jin tausayi, rashin jin taushi. Idan zuciya ta ƙeƙashe, to shine za ka ga kamar wannan mutane Boko Haram da su armed bandits da makamantansu za su iya danne musulmi mutum. Ai mutum ma a matattakarsa shi kansa abin a tausaya ne, kuma me ne, in dai ba kuma yaƙi ko wani abu ne ya kama ba. To in ba ƙiƙa zuciya ba, ka kama mutum ka danne ka yanka, ka kama shi ka ɓoye shi, ya zamo ka sai an ba da kuɗi za ka ba da shi, wani ma a ba da kuɗin kuma a kashe shi. Wa iyazu billahi, Allah ya kiyashe mu. Fawailun lil qasiyati qulubuhum, sai Allah ya ce ai ko kaico da na sani, wayo ko kururuwa, duk fasarar wailon ne, ya tabbata da qasiyati qulubuhum, ga waɗanda zukatansu suka ƙeƙashe, suka zama ƙeƙasassu, min zikirillah, daga ambatan Allah. Domin zikirullahi ana nufin Alƙur'ani ko kuma ambatan wani sunaye na Ubangiji, kamar yadda 'yan uwa zakirai suke yi, su sa carbi a wuya ko su riƙe su ta la ilaha illallah, la ilaha illallah. To wannan yana sa taushi a zuciya, domin mutum zai fita daga duniyar mutane baki ɗaya, ya ji ya tafi kuma wata duniya ta nishaɗi da sunan Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk ma bakin ciki kake ciki, da ka kama salati ko wani zikiri na Ubangiji ko karatun Alƙur'ani, sai ka ji ka manta da wannan yanayi da ake ciki. Ula'ika fi dalalin mubin, lalle waɗanda zukatansu suka ƙeƙashe ɗin nan, haƙiƙa suna cikin bata mabayyani. Summa qasat qulubuhum, a wata ayar Allah ya ƙara faɗa, summa qasat qulubukum min ba'di zalika, ku bani Isra'ila, sannan zukatanku suka ƙeƙashe, min ba'di zalika, bayan wannan abubuwa na ban mamaki da aka nuna muku da tabbatuwar akwai Ubangiji. Fahiya kal hijarati, zukatan zuciyoyin suka zamo dan ƙeƙashewa da bushewa, kal hijarati, kaman dutse, aw ashadda qaswa, ko kuma zukatan sun fi dutse ƙeƙashewa. Faqala ta'ala, kaga nan mun samu na huɗu. Na biyar, qala ta'ala, Allah ya faɗa subhanahu wa ta'ala fil mauti, ya siffanta zukatan kafirai da almautu, mutuwa. Ya faɗa ya ce, awa man kana mayyitan fa ahayaynahu, shin yanzu wanda ya kasance matacce, fa ahayaynahu, kuma muka raya shi, waja'alna, muka sanya nuran, haske, lahu, gare shi, yamshi bihi, yana tafiya da wannan haske, finnasi, a zukatan, a cikin mutane, zai iya zama kaman masaluhu, kaman misalin fi zulmati, wanda yake cikin duhun duhu. Ga duhun kafirci, ga duhun bata, ga duhun jahilci, ga duhun rashin tsoron Allah. Duhun yayi yawa, wanda kuma laisa bi kharijin minha, bai zama mai fita daga wannan dufai ba. Shin za su yi daidai? Amsa ita ce la, ba za su taɓa yin daidai ba. Ya za a haɗa mai haske da mai duhu? Ai ba daidai suke ba. Kazalika, to haka nan ne, zuyyina lil kafiri da ma kanu ya'malun, aka ƙawata lil kafiri daga kafirai, ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa. Yanzu in ba ƙawatawa ba, ya za a yi ka je jeji ka sari bihiya, ka sassaƙa wani abu mai sura irin ta mutum, idan ga bakin gani, ka zo kuma ka tsuguna ka ajiye shi, ka dinga masa bauta, kuma wai shi ne yake baka rayuwa? To kafin ka sassaƙe shi, wa yake baka? Ita ce amsa a nan. Haka kenan kai da kanka ka karyata kanka. To kawai an ƙawata wa kafirai abin da suke aikatawa ne, shi yasa ma suke aikata shi, domin da ba ƙawata masa ba, babu yadda za a yi masu iya ƙawata su iya aikata shi. Misali, ko da a saban Allah, sai kaga abin da bai dace da a ji daɗi ba, sai ga wai shine jin daɗin. Misali, mutum ya je ya sha giya, ya zo yana tibbele, yana marisa, yana kaiwa nan gefen ya faɗi, ya dafa can ya faɗi, ya tsaya ya kasa tsayuwa, ya zauna zama ya gagara, an jima kaɗan ya amai. Da masoyansa da maƙiyansa su dawo ma suna mai kallon mahaukaci. Masoyinsa ma ya ji yana baya san sa, ba ma ya so a ce ya san shi. To kaga ai an ƙawata abin da Ba daidai ba ne, bai ma yi daidai da hankali ba. Shine kamar a ce mutane masu luwaɗi, kaga babu hankali a gurin, saboda in dai mutum zai yi luwaɗi, to kaga kenan ai ya ƙazanta ta tabbata a kansa ta kowace siga. Na tabbatar dai mai hankali ba zai cika shi ba. To kaga wannan an bauɗar da hankulan mutane, an zayyana musu mugun abin da suke aikatawa, sai ya zamo kuma an musu haka ne don me? Shaidan ya kawatar da su su yi, saboda me? Za su ƙara zunubi, shi kuma ya samu abokan zama a cikin a wuta a lahira. A wata ayar Allah ya ce inna ma yastajibu allazina yasma'un, kadai yastajib allazina yasma'una, ai waɗanda suke sauraron wa'azi, suke sauraron alqur'ani da wa'azi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yastajibu, su ne suke amsa kiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su kadai. A to wanda bai zauna ma a gurin ba, bai saurari ba mai ake ba, me zai iya ganewa a gurin? Kaga babu. Wal mauta, su kuma matattu, ya ba su ne wal mauta, su kuma matattu ba ma sa sauraron alqur'ani, balle su fahimci ma me ake nufi da shi. Shine wal mauta qulubuhum, waɗanda zukatansu suka mace, zukatan suka zama matattu. To kaga su ba sa amsa kiran Ubangiji. Ya ba'asuhum Allah, kuma Allah zai tashe su ranar kiyama da sakamakonsu. Summa ilaihi yurja'un, sannan gare shi ne ake mai da su. Wa qala ta'ala, na shida, Allah subhanahu ta'ala ya kwatanta zukatan kafirai firraini da tsatsa. Shine a Qur'ani Allah subhanahu ta'ala yake cewa kalla, a'aha, kaman tsawa ce, rajizun tsawa, kai ba haka zancen yake ba, bal ku bar wannan magana, rana ala qulubihim ma kanu yakasibuna, ma kanu yakasibuna, abinda suka kasance suna gurgurtawa na saban Allah, na mugayen ayyuka, rana ala qulubihim, yayi tsatsa akan zukatansu. Shine to kaga anan mun samu na shida, anan ma siffa ce ta zukatan kafirai. Wa qala ta'ala fil maradi, Allah subhanahu ta'ala kuma ya faɗa, yace ya kira su maradun, marasa lafiya, ya kira zukatan kafirai. Shine a Qur'ani Allah subhanahu ta'ala yake cewa fi qulubihim maradun, maradun ai cuta ta tabbata fi qulubihim, a zukatansu, domin duk wanda zuciyarsa ta ƙi gaya mai gaskiya, ai ya zama cuta, ya zama rashin lafiya a gurin. Fatadahum Allahu marada, to Allah sai ya dada musu rashin lafiya, ma'ana ya ƙara bauɗar da su, ya rabu da su, bai shiryar da su ba. Walahum azabun alimun bima kanu yakzibun, lalle azaba mai radadi ta tabbata gare su, bima kanu yakzibun, ai bi sababi, babu sababiya, saboda me? Saboda abin da suka kasance yakzibuna, suna ƙaryatawa na Ubangiji da ya zo musu da shi. Ita wannan ba ce ta sababiya ba, tana da babobi da yawa. Akwai ba da yawa da take zuwa a Ƙur'ani da sauran dukkanin harshe na Larabci. Ita kuma tana cikin harafi na me? Na jarra, shine kisra. Shine zaka ce min, ila, an, ala, wa fi, wa rubba, wal kafu, wal lamu, wal ba'u, wa huruful qasami al ba'u wal wawu wat ta'u. To kaga can kuma sai ka ƙara wa wawu rubba wa bi muzu wa munzu, sai ka gama za ka samu su 15 ne. Kamar yan uwa almajirai masu alƙur'ani, idan kuka bi waɗannan, duk inda wannan abubuwa suka zo suna tabbatar da kisra ne. Don mun ka ce a farko bismi, bismi, to me ya kawo wannan mi din aka sami kisra? To wannan bar ce ta kawo. A'udhu bi billahi, ai bi ɗin nan shine ya kawo aka hi. To minallahi, minan nasi, ila masjidi. To kaga duk wannan ila din ita ta kawo wannan masjidi, di din shi ya zo da shi. Su 15 ɗin nan su ne harufa na jarra, amma akwai wanda shi misalinsa bai zo a Ƙur'ani ba, sai dai a ɓangaren Larabci haka. Shi kuma Alƙur'ani Larabci ne. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, a wata ayar Allah ya ce amma alladhina, waɗanda dai, amma waɗanda maradun, rashin lafiya na kafirci, shine tsatsa din, ko kuma ka ce shine rufi, ya tabbata fi qulubihim, a cikin zukatansu, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, sai ya fazadatuhum, sai ya dada musu rijsan, tsatsa, ila ko dauda, ila rijsihim, izuwa wannan dauda da suke tare da ita.
Dama Allah yana yimƙe, yana rufe zukatan kafirai ne saboda abin da suka kasance na kafircinsu. To kaga rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun, sai ya zama ba za su mutu ba face suna kafirai. Ai wa matu illa wa hum kafiruna, ba za su mutu ba face lalle su suna kafirai. Allah ya kiyashe mu. Mun samu na bakwai. Na takwas, wa qala ta'ala fi dayiqi, Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin dayiqi, shine kuntatawa. Faman yuridillahu an yahdiyahu sadrahu, an yahdiyahu yashraha sadrahu lil islam. Faman yuridillahu, duk wanda Allah ya nufin an yahdiyahu, ya shiryar da shi, ya sharah sadrahu, sai Allah ya yalwata sadrahu, ay qulubahu, ya yalwata zuciyarsa lil islam, ga musulunci. Kaga ya yalwata ta, bai danke ta ba. Idan ya yumke ta, ya takure ta, kaga gaskiya ba za ta shiga ba, sannan ƙaryar da take ciki tana ciki. Wa man yuridan yudallahu, kuma wanda Allah ya nufinsa da bata, ya ja'al sadrahu dayiqan, sai ya sanya kirjinsa ko kuma zuciyarsa, sadara din ana nufin zuciya, dayiqan ta zama kuntatacciya yadda shari'a ba za ta shiga ba. Dayiqan harajan, kuntatacciyar abin kuntatawa, kaga gaskiya ba za ta shiga ba, kuma abin da aka kuntata a ciki yana ciki, shine bata. Ka annama ya sa'adu fi sama, idan ka ce ya musulunci sai ji kaman ka ce mai ya hau sama ba tsani. Kaga ai ƙarshen abin wahala kenan. Kazalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun, haka nan ne Allah subhanahu wata'ala yake sanya ar-rijsa, dauda ko tsatsa, 'ala alladhina, ar-rijsa a nan ko ka ce at-taba'a ko ka ce al-khatma, shine yake sanya rufi 'ala alladhina la yu'minun, ay ala qulubil ladina la yu'minun, akan zukatan waɗanda ba su imani ba. A na tara, wa qala ta'ala fi tabi'i, Allah ya faɗa a lamarin ɗabi'i, shi ma rufi ne. Zalika bi annahum amanu, lalle bi annahum amanu, domin su sun yi imani, sun makafaru, sai suka koma kafirci. Don haka faɗubiya ala qulubihim, sai aka yi rufi akan zukatansu, fahum la yafqahuna, to su suka zama ba sa fahimtar komai a lamarin addinin Ubangiji. Can kuma Allah ya ƙara faɗa ya ce fa bima naqadhihim mithaqahum, fa bi sababi, saboda sababin naqadhihim mithaqahum, warwarewarsu da alƙawarinsu da suka ɗauka, wa kufrihim, da kuma kafircinsu na kafircewa Ubangiji, na kafircewa bi ayatin lahi, da ayoyin Ubangiji, wa qatalihim al-anbiya'a, da kai wannan sun yi laifi da yawa, wa qatalihim al-anbiya'a, da kuma kisan su ga annabawa, bi gairi haƙƙin, ba tare da wani dalili ba, babu wani haƙƙi, babu wani zance da ya ce ku yi, ko laifi da aka yi aka ce ku rama, a yi sakamako ko a yi kisasi a kai, ba gaira ba dalili ne a taƙaice kenan, shine bi gairi haƙƙin. Wa qawlihim qulubuna gulfun, wa qawlihim, zukatansu kuma sai suka zama to gulfun, rufaffu. Da faɗinsu su da kansu suke faɗa, suke cewa qulubuna, mu fa zukatanmu gulfun, a rufe suke, da haka ba ma iya fahimtar ma abin da kake faɗa. Bal da ba Allahu alaiha bi kufrihim, bari wannan magana, da ba Allahu, Allah subhanahu ta'ala ya yi rufi alaiha akan zukatan nasu, bi kufrihim, saboda me? Ai bi sababi kufrihim, saboda sanadin kafircin su. Fala yu'minuna illa qalila, dan haka ba sa iya yin imani sai yan kaɗan daga cikin su, kaɗan ne daga cikin su suke yin imani. So da yawa za ku ji ina fassara alaiha da a wani babba da su ko da ita. To a harshen Hausa dai bincikenmu ya tabbatar mana da yana iya zuwa a jam'i alaiha, yana kamar wahiya ne, fahiya ko hiya, tana iya zuwa a jam'i na a yawa, kuma yana zuwa a lamairi na mace. To shine dalilin za ku ji ina yawan faɗin haka. Wa qala ta'ala fil khatmi, na 10, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa fil khatmi a maganar rufi, wacce ita ce ma ta kawo mu ga waɗannan sharhohin. Kataballahu ala qulubihim, Allah ya yi rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da jinsu, wa ala absarihim, da kuma gishawatun, kuma ya sanya abinan shamaki ala absarihim, akan gannansu, shine ganinsu na idanuwa na zahiri da kuma ganinsu na zukata. Walahum azabul azim, kuma lalle azaba mai girma ta tabbata gare su. A wata ayar Allah ya faɗa: qul ra'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum. Qul ara'aytum, To ku ba labari, ka ce da su, ku ba mu labari mana. In akaza Allahu sam'akum, idan Allah ya danke jinku, wa absarakum, da ganinku, wa khatama ala qulubikum, kuma ya rufi, ya sanya rufi akan zukatanku, man ilahun ghairullahi yatikum bihi? Wanne wani Allah ne subhanahu wata'ala, wanne wani ubangiji abin bauta da gaskiya ne ya atikum bi, zai iya zuwa muku da shi? Amsa ita ce babu. Wanzur kaifa nusarriful ayati, kai duba kaifa, ta yadda, nusarriful ayati, muke sarrafa, muke jujjuya ayoyi, sun mahum yasrifun, amma sannan su yasrifuna, suke bauɗewa ko kuma suke juya baya, suke bijirewa. Alkhatamu yakunu mahsusan kama bayyana. Shi dai khatamu, rufi, zai iya zama abin tsinkaya, kama bayyana, kamar yadda muka bayyana. Wa ma'ana kama fi hazihi al-aya, wa ma'ana kuma zai da ma'ana kama fi hazihi al-aya, kamar yadda ya zo a wannan aya. Fal khatamu ala al-qulubi, shi dai rufi akan zukata, adamul wa'yi ala al-haqqi, ana nufin rashin kiyayewa akan lamari na gaskiya, rashin kiyaye lamarin Ubangiji subhanahu ya tsarkaka. Mafahumu mukhadibatihi, da kuma fahimtar maganganu na Ubangiji abin da ya yi.